Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni kai tsaye ga jami'an tsaro da kuma jami'an leƙen asiri kan su gano ɗaliban cikin gaggawa, tare da tabbatar da cewa gwamnati za ta hukunta masu laifin. Shi ma ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya ce an fara aikin ceto cikin gaggawa kuma za a ƙara tsaurara tsaro a makarantun ƙasar nan. A ɓangaren jihar Kebbi, mai magana da yawun gwamna ya tabbatar da adadin ɗaliban da aka sace, tare da sanar da cewa mataimakin gwamna Umar Tafida ya jagoranci tawagar jami'an tsaro zuwa wurin don duba halin da ake ciki da kuma jagorantar aikin ceton. Ga ƙarin bayanin da sakataren yaɗa labarai na gwamnan jihar Kebbi ya yi.
Akwai jami'an tsaro da yawa da aka ɗauka from both the military and the sojoji da 'yan sanda, har da DSS, har da vigilante masu suna nan ma suna ƙoƙarin nasu. Abun da ya zo dai on wuya kamar dai irin from nowhere dai, tun da makarantar yana cikin kamar daji haka, yana ba dai kusa da cikin gari ba. So shine, amma insha Allah, Allah ya da ba da dadewa da ba za su rescue su, saboda already an karo sojoji yanzu haka wanda suna nan suna zuwa suna aiki.
Iyaye da al'ummar sun shiga cikin alhini da fushi, suna kira ga gwamnati da ta tabbatar da cewa ɗaliban sun dawo cikin aminci. Ɗaya daga cikin iyayen ya yi bayanin halin da suke ciki kamar haka.
Da daɗewa an daɗe ana raɗe cewa za a kawo attack makarantar nan, an daɗe ana wannan raɗe. Allah bai kawo ba sai wanga lokacin. Da an ɗauki mataki, da baya kuma matakin da ina ganin kamar ba da wani mataki ba ne sosai, matakin kamar an janye shi. To al'amarin gaskiya abu baƙin ciki ne gaskiya, saboda yaro ƙarami irin wannan an gashi, musamman mata ma an kai su makaranta haka nan a ɗauke su, gaskiya a raba su da gidajensu abun tashin hankali ne. To gaskiya ba mai iya cewa ga inda yaran suke, saboda ka san muna da iyaka da Zamfara, kuma da tsakaninmu da Zamfara ɗin da boundary ɗinmu da Zamfara a wannan dajin ba da nisa sosai. Akwai inda ma daga makarantar akwai hanya direct wadda zaka je har gulbi, kuma gulbin ba su ruwa ke da shi ba yanzu, na san kilan yana yiwuwa kilan ta nan suka biyo.
Rundunar 'yan sanda ta Kebbi ta ce ta tura ƙarin jami'an musamman domin bin sawun 'yan ta'addan, yayin da masana tsaro suka bayyana cewa wannan lamari ya nuna buƙatar ƙarin tsaurara matakan tsaro a makarantun Arewa maso Yamma da Arewa maso Gabas. Sun kuma yi kira da a ƙara haɗin gwiwa tsakanin jami'an tsaro da al'umma domin hana irin wannan sace-sace a gaba. Wannan lamari ya sake jefa ƙasar nan cikin alhini da fargaba, musamman ganin cewa irin wannan sace-sacen ya taɓa faruwa a baya a Chibok da Dapchi, inda ɗaruruwan ɗalibai mata suka yi watanni a hannun 'yan ta'adda kafin a sako su. Sadiya Yahaya Isa, FBM Hausa International.